Jama'a tare da kai, me ke faruwa?
Abin da yake faruwa, ba abin da zan ce sai dai na zauna da mutane lafiya, kuma ni ma na yi sarkin dambe. Ba mutum baya zamanin shi ya ci na wani.
To, yaya kake ji yau ajonka? Kuma me zaka ce game da harkar dambe a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya?
Gaskiya na gode, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Saboda an mun kara a Maraba sosai. Kuma mai gida na ɓanɓarewa da ya samu ajan nan, ina mai godiya, ina mai fatan alheri, Allah ya maida mai alheri. Na gode, na gode, ba ni da abin da ma zan iya ce mai sai dai na gode.
To gashi yau ana ajonka kuma ana hasashen cewa za ka yi wani karawa sati mai zuwa. Yaya kake ji?
A dama bai ba wai na ce wai na daina dambe ba ne ba. Ina dambe kuma ina yin sana'a sai da takalmi, shi yasa ɓanɓarewa ya ce zai mun ajo in buɗe shagona.
To yanzu wace kira kake da shi ga 'yan damben Najeriya? Ganin cewa kana nan jihar Nasarawa ne kuma akwai daidai a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
To 'yan damben arewa da kudu da gurin maɗa da kowa, uwanmu guda ubanmu guda, sai dai mu zo mu haɗa kanmu mu jana sana'an nan, saboda ni ba yin shi nake yi ba yanzu sosai, sai na yi raye nake yin shi. Kuma dambe na gode wa Allah, ina da gidan kaina, mai gidana kuma ɗan Liti ya ƙara bani wani fili daban ban da gidana, kuma ina da mota, na samu mota dambe, na samu mashin a dambe. To ba abin da zan ce sai dai na gode wa Ubangiji da ya kai ni lokacin nan da ƙarfina da lafiya na, ina jin daɗin rayuwa.
To ya labarin gida, yaushe za ka je gida ko yaushe ka dawo?
A ranar Juma'a na dawo daga gida daga Kano.
To ana zargin wasu 'yan dambe kamar an musu ajo sukan je gida, wasu kuma ba sa zuwa gida, wasu kuma gaba ɗaya sai ƙaura da gida. Wace shawara kake da shi wa matasa masoyanka ganin cewa ga ka matashi kuma kana shanawa?
To ga ni nan dai matashi, an haife ni a Kano State, kuma mamana tana da gida a Lagos kuma tana da gida a Kano. Ni ba ni da gudun zama a Najeriya. Daga baya da na fara janye wa dambe, ba inda nake zama sai Kano gidan uwayena.
To wace kira kake da shi ga matasa masu son zuwa dambe su bar gida?
To masu ƴan damben wanda ba sa zuwa gida, akwai masu zuwa gida, akwai wanda ba sa zuwa. Sai da duk abin da duk wanda ya ɗauke ka wata 9 a ciki, ai in baka yi wa mahaifiyanka ba, ba za ka samu abin da kake so a duniya ba.
To mun gode, Allah ya ba da nasara.
Kuma ni ma suna na Musawuntu.
To misali shi Shamsu, ka ce kana da sako ga Mamman Bashar Ɗanliti mai gidan damben jihar Kano. Wani sako kake da shi ga Mamman Bashar Ɗanliti?
A Mamman Bashir Ɗanliti ya mun hanya da yawa, ya sa na zama coach ɗin Kano, ana biya na albashi, kuma ba na yawan yin dambe, amma duk abin da nake so ina mun, tunda ya bani fili kyauta ban da gidana. To ni kuma yanzu wannan harkan wanda nake yanzu ba sayanni na. Ina son yi haƙuri da shi, shi ma ya tallafa mun da ɓanɓarewa ya tallafa mun in buɗe harka na.
Misali wani harka kake so ka buɗe wanda zai zama in ka bar damben nan zaka dogara kanka, ka riƙe kanka kuma ka kula da 'yan uwanka?
Harkan wanda nake son yi sai da kaya da takalma.
Misali Shamsu, ana kallon cewa da yawa 'yan dambe idan suka daina dambe ko da an sun fara wata sana'a sai kaga abin ya zo ya zama shiriri tare da ƙarshe. Kada kai ma abin ya kasance haka a gare ka.
A ni dama ina yin dambe, kuma in na je Lagos ina yin dambe, kuma in na je Lagos ina zuwa kasuwar mamana, sai in yi sati ina juya mata kasuwanta.
Wani sana'a ita mahaifiyarka take?
Mamana tana shirya leshi.
To, misali kai yanzu da ƙarshe wani kira za ka yi banda Mamman Bashar Ali? Akwai ƙungiyoyin dambe na Najeriya. Ka yi harkar nan ta dambe kuma aƙalla dai ka yi lokaci a harkar nan ta dambe. Banda Mamman Bashar Aliti, wani kira za ka yi ga ƙungiyoyin dambe da suke Najeriya gaba ɗaya?
To kuma shine kuma babban mai gidana wanda ya sa na fara dambe shine Oga Aminu Goje, wanda ya ban kyautar mota.
Ƙauran ƙaura Goje kenan?
Eh, Oga Aminu Goje na birnin Lagos. Shi ma mai gida ina son canza sana'a, na gaya mai tan kwanaki da ya zo na dama ya ga yana sai da takalmi. To tun da ɓanɓarewa ya tallafa mu, ina so shi ma ya tallafa mu da shi da ɗan Liti
Misali, banda masu gida masu harkar dambe, akwai masu gidajenka a harkar dambe, masoyanka. Tunda kana wato sansomin barin damben nan, wani sako za ka miƙa musu masu gidajenka?
Ainihin yanzu masu gidaje na, Allah ya musu rasuwa. Allah ya ji kan Autan Bagayi, Allah ya ji kan Bahagon Musan Kaduna, Allah ya ji kan Shagon Baban Gidan Mutuwa, Allah ya ji kan Shagon Abun Nasarawa. Yanzu wajen mu 12 ne da yanzu daga ni sai Nura Shagon Dogo. A yanzu duk yara masu yin dambe ne ba sa'an su ba ne ba.
To Shamsu, me za ka rufe da shi wanda ba mu tambaye ka ba a wannan tattauna da muke da kai? Me za ka rufe da shi wanda ba mu tambaye ka ba?
Abin da zan rufe da shi dai, ni dai na neman alfarma daga mai gida na Ɗan Liti da Oga Aminu Goje a tallafa mu.
Mun gode.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da ya sa kamun ajo, ɓamɓarewa mai gidana ne tun ina tashin dambe, saboda yanzu ba wai wani dambe nake ba, ina ɗan sai da takalma ne, kuma yake so ya tallafa mu, shine ya sa mun ajo saboda ya tallafa mu.
To misali, wannan ajo za a yi maka yau, za mu iya ce akwai 'yan dambe wanda suke ma dambe, gashi kuma kai ne ya zama an duk da cewa kai ma dai kayi damben, ka biya 'yan kallo a lokacin da kake dambe. To wanne 'yan dambe da wani ɗan dambe ka gayyata a wannan rana?
A wannan ranar na gayyaci Ali Kanin Bello Sarkin Dambe, kuma na gayyaci Babba Shagon Shamsu, na gayyaci Autar Ɗan Manza, na gayyaci Inda, na gayyaci su Mustapha, na gayyaci su Ɗan Aliyu, wayansu magan suna nan zuwa.
To, misali wannan ajo da za a yi maka yau Lahadi, za mu iya cewa ajo ne wanda yake kusan zai ɗau hankalin al'umma, kusan tun daga 'yan dambe sun zo, ga Sarkin Dambe Alƙanin Bello ya zo da dai sauran shaharan 'yan dambe. Wanne godiya za ka miƙa wa shi mai gidan damben Idris Ɓambarewa?
A ni ɓamɓarewa ya gama mun komai, saboda abin da ya sa mun ajon nan, ina son buɗe shago na na sai da takalma wanda nake tunda talla nake da, ina so ya buɗe mun shago ne in dinga sai da takalma na da kaya, ina ɗan yin sana'a tunda yanzu ba wai damben nake ba.
Yanzu kenan kana shirin barin dambe ko ka bar damben ma gaba?
A ina shirin barin dambe.
Kana shirin barin dambe?
Eh.
To wani kira za ka yi ga 'yan bayan ka, Shamsu?
Yan bayana ba abin da zan ce masu sai dai in ce Allah ya sa su gama da dambe lafiya, a dinga tarbiyya dai.
To misali, wanne masu gidaje ka gayyata, masu gidajen ka?
Gaskiya na gayyaci uwayen gidana mutane da yawa. Na gayyaci Musubawu, na gayyaci Alhaji Katika, na gayyaci Oga Kanu Zaria, na gayyaci Abule, na gayyaci mai gidana, shi kuma bai samu damar zuwa, mai gidana Ɗan Liti, saboda na san in na bar nan shi ma in na je Kano zai tallafa mun, saboda ya gan dai ina sana'a yanzu ne.
To mun gode Shamsu, idan an tashi dambe za mu lalibe ka domin mu ji irin godiyar da za ka yi waɗanda suka
Da kuma wato Bahagon Inda daga ɓangaren Jamus. Bahagon Inda yaro ne mai tashe, shi ma Shagen Mai Takwasara yaro ne mai tashe. Sun raba tsakanin Bahagon Inda da kuma Shagen Mai Takwasara. Bahagon Inda, Shagen Mai Takwasara, duka yara ne masu dambe a wannan Bahagon Inda sai Shagen Mai Takwasara a turmi na farko. Za mu gani kuwa zai ƙara fara masa wani a wannan dambe. Bahagon Inda, Shagen Mai Takwasara. Shagen Mai Takwasara ya so ke hari nan ya fasa. Shagen Mai Takwasara, Bahagon Inda, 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 Shagen Mai Takwasara. Shagen Mai Takwasara, Bahagon Inda.
Wallahi Bahagon Inda yaro ne mai dukan ciki. Bahagon Inda. To gashi nan sun dawo turmi na biyu tsakanin Bahagon da Shaken Mai Takwasara. Shaken Mai Takwasara yana shan ruwa kuma zai fesa al'adar dambe idan an fafata dambe ruwa. Gashi nan Shaken Mai Takwasara.
Amma kana sama sama da shi ne.
Shaken Mai Takwasara. Shaken Mai Takwasara, Bahagon Inda. Shaken Mai Takwasara, Bahagon Inda. Gashi nan sun koma turmi na biyu a wannan dambe ɗauke kallo, turmi na biyu. Gashi nan Bahagon Inda, Shaken Mai
Uban gidan mu maganin kukan mu, ko wani ɗan iska da uban.
Bahagon Inda, Shaken Mai Takwasara.
Mai hankali ga ubanka.
Bahagon Inda.
Mara hankali ga ubanka. Kai ba mai anguwa.
A turmi gashi nan.
Kai ba mai anguwa.
Ya kai hari.
Kowa na ka baba.
Baki.
Kowa na ka baba. To jama'a, ka ga jirgi an juya nake komai.
Ya kai hari.
Na fa kuma ko ba Allah ka ce. Ka fara ka ba abu da
Gashi nan ya narka ma hannu a cikin Bahagon Inda, Bahagon Inda, Bahagon Inda.
Wallahi ka ke kai da kafa ku mutu.
Bahagon Inda, Bahagon Inda.
Wallahi wallahi ya fito ta biya to kowa.
Bahagon Inda, Bahagon Inda, Bahagon Inda, Bahagon Inda, Bahagon Inda. Suna biya yan kallo. Bahagon Inda.
A yaro ne, yaro ne, yaro ne, Ina ruwa?
A wannan dambe. Bahagon Inda ya yi rauni, amma dai za su kawo wannan dambe.
Na ga tabo ta wannan da gudu. Ma da ko uba ta biya na da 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 na fada. Dole nan gaba kai. Dole yau gaba da Allah. Ma da ko uba ta biya na da na da na fada. Wallahi zai ya la ta fada ba. Sai na ma da kira na. Na gode ma da fara gado mai dole. Kai, inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi. Ka tara mata na gode. Na tura ne ana so.